بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙazi Abubakar Al'andalasi. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 24, kuma muna cikin babu zamani wa ma ya ta'allaku bihi, wato babin lamuni da abin da yake da alaƙa da lamuni ɗin. Za mu tashi inda mala yake cewa ma alal hamili gurmu ma hamal in mata madmunun wa lam yahin ajal, wa ya'khudhu adh-dhaminu min madmunihi thabita ma addahu min duyunihi, والشاهد العدل لقائم بحق إيداء مطلوب به الضامن حق, وضامن الوجه على ما أنكر دعوى امرئ خشية ألا يحضر من بعد تأجيل لهذا المدعي بقدر ما استحق فيما يدعي. وما على الحميل غرم ما حمل, bai zama wajibi alal hamili akan wanda ya lamuni ba gurmu ya biya ma hamal abun da ya ɗauka in mata madmunun, idan wanda aka lamuntan ya rasu wa lam yahin ajal, alhalin ajali bai yi ba. Idan wanda ka lamunta kace idan bai biya bashinsa ba da ka biya masa, sai ya rasu kafin ajalin yayi, ko kuma za ka kawo shi sai ya rasu kafin ajalin lokacin biyan bashinsa yayi, to bai zama wajibi ka biya bashin ba a wannan lokacin. Abin da ya sa bai zama wajibi ka biya ba, saboda wanda ake bin bashin ko dai ya zama yana da wadata ko kuma ya zama bai da shi. Idan ya zama mutum ne mai wadata, to shikenan dama za a ɗauka a cikin dukiyarsa ne sai a biya wanda yake bin sa bashi. Saboda ƙa'ida ita ce kullu man mata faqad hallat duyunuhu, dukkan wanda ya rasu to duk basussukan da ake bin sa lokacin biyan bashin yayi, ko da ma ajalin yana gaba, tunda ana buƙatan a biya bashi ne a riba gado. Idan mutum ya rasu sai zama ana bin sa bashi sai baɗi zai biya, an yi ajali baɗi, to sai aka ce sai an jira baɗin kan a biya sannan a riba gado. Ai kafin zuwa baɗin kuma magadan za su samu matsala, to sai a ce kawai yanzu a biya yanzu yanzu. To idan ya zama na kayan lamunci wani akan cewa in bai biya ba za ka biya masa, sai kuma ya rasu, sai zama kuma yana da kadarori, to kawai lokacin biyan bashinsa ya yi, sai a biya daga abun da ya bari, daga tarikansa, abun da ya bari shikenan kai ka kuɓuta. Idan ko ya zama na wanda bai da shi ne sai ya rasu, to bai zama wajibi ka biya bashin yanzu ba. Ma'ana shi ne inda yana da shi sai dole a biya bashin yanzu kafin a riba gado. To sai ya rasu kuma bai bar komai ba, to ba za a ce dole dole kai da ka lamunce shi dole ka biya yanzu ba, za a jira sai wannan ajalin yayi, ko da zuwa shekara nawa ne. Idan magadan ba su biya ba, kai sai ka biya daga baya, sai ka jira lokacin da suka samu sai su biya ka. To kaga shi me wanda ya ɗau lamuni yana zama wajibi ya biya ne idan shi wanda ya rasu bai da abun da zai biya, amma kuwa bai zama dole ya biya yanzu ba, sai zuwa wani lokaci. Saboda manzo sun ya ce azzaimu gharimun wad-dainu maqdiyun. Duk wanda ya lamunin wani ya ce na lamunci wani a bashi bashi, to fa idan bai biya ba za ka biya. Shine baminul mali kenan. Ko an neme shi an rasa, zan zo da shi, dole ka zo da shi, in baka zo da shi ba za ka biya. Saboda manzo sun ya ce dukkan wanda ya lamunci wani zai biya bashi, kuma dama abun biya ne, dole a biya, ko kai ka biya ko kuma wanda ake bin bashin ya biya. Hadisi ma Ahmad ingantaccen hadisi. Ibn Arafa yana cewa wa mautul gharimi maliyan yujibu ta'jilul qada'i min tarikati, wa mautuhu adiman la yujibu ala alhamili ta'jilu. Wato mutuwan wanda ake bin bashi in dai mawadaci ne, to yana wajabta a yi gaggawa a biya bashin ko da lokaci bai yi ba.
A cikin dukiyan da ya bari. In ko ya mutu bayi da shi, to bai zama wajibi akan wanda ya lamunce shi ya biya yanzu yanzu ba, sai a bari sai ajalin yayi, in bai biya ba sannan sai a ce ya biya. Amma in ajalin bai yi ba, ba za a tilasta masa ya biya ba. To wannan idan shi wanda ake bin bashin ne ya rasu. Idan ko wanda ya lamunin shi ya rasu fa kafin wato ainihin ajalin ya yi, kai ka lamunciwa ne, ka sa aka bashi kaya na 100,000 misali, akan in an samu matsala kai za ka biya, to sai ka mutu kafin wannan lokacin biyan ya yi, ila an yi ajalin zuwa wata 2 ko wata 3. To yanzu za a biya bashin nan daga cikin abubuwan da ka bari ne, ko kuma za a jira wancan ajalin mutumin bashin ya dawo a kansa ya biya, ko kuma sai za a jira zuwa lokacin ne idan mutumin ya kasa biya kai a biya cikin kayan da ka bari? A'a, idan ka rasu kai da kai masa lamunin take kafin a raba gado, za a ɗauki bashin da ake bin nan 100,000 da na misali, a cikin dukiyan da ya bari za a ɗau 100,000 sai a biya wanda ya wa garanto. Sannan daga baya in ajalin ya yi, wancan ya samu kuɗin sai ya biya magadan. Idan ko bai samu ba, to kai dai magadanka suna bin shi wancan ɗin, amma dole a biya wannan bashin, domin ya bashi bashin ne saboda ka ce za ka biya in bai biya ba. To kaga wannan kaman wani bashi ne dama da yake kanka, sai a sa masa wannan ƙa'idan kullu man mata faqad hallat duyunuhu, dukkan wanda ya rasu to lokacin biyan bashin sa yayi, ya zama bashi a kanka, tunda bashin wani ne ka tsora wa kanka idan bai biya ba. Domin idan aka riba gado ba a biya ba, to kuma idan ya kasa biya ta ya za a biya, kai kuma ka rasu? Kaga dole cikin tarikanka abin da ka bari shine za a biya. Shine Imam Malik yake faɗa cikin Al-Mudawwana ce idza mata adh-dhaminu qabla al-ajali falitalibu ta'jilu haqqihi min tarikatihi thumma la ruju'a li warathatihi hatta yahilla al-ajal. Idan mutum ya rasu kuma bayan yayi lamuni, kuma ya rasu kafin ajalin lokacin da za a biya bashin wanda ya lamunta, to shi wanda yake bin bashin ya ga dama ya ce a biya shi yanzu yanzu daga abun da shi wanda ya lamunin ya bari, saboda bashi ne, kaman bashi ne a kansa, kuma lokacin biya ya yi tun da ya riga ya rasu. Saboda haka sai ya ce a bani yanzu in ya ga dama. Sannan su magadan da aka karɓi dukiyan a wurinsu, su kuma ba dama su koma wajen wancan mutumi wanda ake bin bashi har sai ajalin ya yi tukunna, lokacin biyan bashin ya yi, sai su ce to dama wani ya lamunci babanmu, kuma da ya rasu mun biya abin nan, babanmu ya lamunce shi, da babanmu ya rasu mun biya masa bashinsa, saboda haka mun biya wannan bashi ɗin na wanda wani yake bi, to yanzu lokacin yayi sai ka biya mu, tunda dama in ka lamunci mutum in ka biya, to kuma bashin yanzu ya zama kai ne kake bin sa, kai ne kake bin sa bashi, zai biya ka, ba wai ka biya masa fi sabilillahi ba ne, a'a, ka biya masa ne kar a sake tambayansa a bisa shi zai biya ka. Ina fata mun fahimta. To sai ce shine baitin gaban ma kenan, wa ya'khudhu adh-dhaminu min madmunihi thabita ma addahu min duyunihi. Wa ya'khudhu adh-dhaminu, shi wanda ya lamunin zai karɓi thabita ma addahu, tabbataccen abun da ya bayar, min madmunihi, wato daga wanda ya lamuntan, min duyunihi, daga basussukansa. Wa ya'khudhu adh-dhaminu, shi wanda ya lamuni zai karɓa, min madmuni, daga wanda ya lamunta, sabita ma addahu, tabbataccen abun da ya bayar, min dunihi, na bashinsa. Idan ka lamunci wani 100,000 sai ya kasa biya, ka je ka biya masa bashin 100,000, to za ka zo kuma ka karɓi 100,000 a wajen wanda ka lamunta ne. Dama ba wai in ka ce in bai biya ba zan biya ɗin a matsayin ka biya masa ne har abada ba, a'a, a matsayin kai ka biya masa bashi ne, sai dai in kai ka ga dama ne ka ce ka yafe masa. To da aka ce sabita ma adda, tabbataccen abun da ya bayar, kaga abun da ka bayar din sai ya tabbata kenan. Da za ka yi lamuni wa wani cewa bashin da ake bin sa kar a ɗaure shi, idan bai bayar ba zuwa lokaci kaza za ka bayar, shikenan lokacin yayi sai ka bayar. To idan ka bayar yanzu ya zama kana bin shi wancan wanda ake bin bashin ne bashin. To shi mutumin sai ya ce sam baka biya masa bashi ba. To kaga ba dama alƙali ya ce dole ya biya ka har sai idan an samu shaidu Ya tabbata cewa ya biya maka wannan bashin, ko kuma ya yi ikirarin lalle an biya masa wannan bashin. Shi yasa aka ce sabita, tabbataccen ma addawo abin da ya bayar min duni na bashinsa, kaga sai ya tabbata kenan. Hanyoyin tabbatan bashin kuma, ko dai ikirarin wanda ka lamunta, ikirarin wanda ka lamunta cewa lalle an biya abin nan, an biya masa bashi, lalle wani ya biya mini bashi, shikenan. To tun da ya biya sai ka biya shi. Kaga al-iqraru aula min ash-shuhudi. Wani lalle ana bi na bashi, wani ya biya mini wannan bashin, to shikenan sai ka biya shi. Wannan yafi ma a kawo shaida. Ko kuma in ka ce san bai biya maka bashin ba, to ya je nemo shaidu guda biyu adalai cewa ya biya maka bashin. In ya samo shaidu biyu adalai ya biya maka, shikenan sai a abun nan, sai a tabbatar da wannan. Alkali sai ya tilasta shi wanda aka biya wa bashin ya biya, shi wanda aka biya wa bashin ya biya shi wanda ya biya masa ne. Saboda haka a nan ba ruwanmu kenan da wanda ake bin bashi. Don wanda ake bin bashin ya ce ai wani ya biya mini bashin, alkali ba ruwansa da wannan. Saboda ai dama shi neman kuɓuta yake ko a ce an biya masa bashin kada wancan ya tambaye shi, to shi ba za a kula da maganansa ba. Bare ya ce a ai wani ya biya mini yanzu shi yake bi na ba. A'a, sai in wanda aka biyan ne ya ce lalle ya biya ni bashin da nake bin Zaidu, sai a ce to lalle wannan an yadda. Ko kuma ka kawo shaidu adalai guda biyu, sai alƙali ya tilasta masa ya biya. Kaga duka harka akwai shari'a a cikinta. Galibin lamuni ana yin sa a wurin alƙali ne. Dama in ka kai ƙaran mutum ne, maimakon a ɗaure shi sai wani ya zo ya ce a ku bashi ya je ya nemo zuwa lokaci kaza, in bai biya ba zan biya. To in bai biyan ba fa kai ne zaka biya. To in ka ce ka biya din, shi wanda za a biyan yayi inkari ya ce baka biya ba, kaga sai ka kawo hujja, ka kawo shaidun cewa ka biya. In ka kawo shaidun ka biya, shikenan sai a tabbatar da ka biya, sai a sa wanda ake bin bashin dole ya wato ainihin ya biya ka. Shi kuma wanda aka biya bai zai sake magana akan bashin ba. Yace wa shahidu al-adlu liqa'imin bi haqq ida'u matlubin bihi dhamina haqq. Wa shahidu mai shaida al-adalu adili liqa'imin bi haqq, ga wanda ya tsaya yana neman haƙƙinsa, to ida'u matlubin bihi dhamina haqq, bayarwan matlubun wanda aka kai ƙara bihi da wannan shaida guda ɗaya adalin ya ba da abdamina mai lamuntansa haƙ, ya zama wajibi. Wannan kuma idan ka kai ƙaran mutum ne kana bin sa bashi misali miliyan 1 a wajen alƙali, aka ce ka ga shaidu, sai ka kawo shaida ɗaya adali, to yanzu ba za a sake wanda ake bin bashin ba, ko dai ya biya wannan bashin ko kuma a ɗaure shi. Idan ka ga ba a ɗaure shi ba in bai biya ba, sai dai in ya kawo mai lamunce masa zaminul mal wanda zai biya wannan kuɗin. Ku sake shi zuwa lokaci kaza, in bai biya ba ni zan biya. To wannan sai a sake shi. Me yasa? Saboda ai hujjoji sun kusan gama tabbata. Shaida guda ɗaya ne aka samu adali, yanzu abin da ya rage saura ɗaya, dama shaidun biyu ne, ko kuma saura rantsuwa idan rikicin na dukiya ne. Saboda haka duk inda aka samu shaida ɗaya adali ya maka shaida kana da haƙƙi akan wani, ai akwai alaman kana da gaskiya. Kawai ɗaya adalin zai ƙarfafa wannan maganan taka ne, zai ƙarfafa wancan shaidan ne. To kafin a kawo shi yanzu idan aka bar wancan ya tafi, ai zai iya gudu tunda ya san hujja ta tsaya a kansa, zai iya gudu. To sai a ce a'a, ko dai ya jira ko a ɗaure shi ko ya kawo zaminul wajhi, wato zaminul mali kai, wanda zai lamunce wannan dukiyan, ko kuma ya ba da kuɗin idan shari'an bata tabbata ba a mayar masa. Saboda a nan sai a ce haƙƙi ya tabbata a kanka da shaida ɗaya, sauran shaida guda ɗaya, ko kuma rantsuwan wanda ya kawo ka ƙara. Saboda haka ba za ka bar wannan wajen ba har sai ka kawo wanda zai lamunce ka. A samu wani mai kuɗi wanda an san bai zai bar garin ba, wanda ya fi ƙarfin abun ya ce a ku ƙyale shi, in bai biya ba zan biya, shikenan sai a bar shi. Idan bai biya ba sai a kawo mai kuɗin nan sai zo ya biya. In ko bai kawo wanda zai lamunce shi ba, to sai a ɗaure shi kawai, sai a ɗaure shi. To wasu malamin suka ce zaminul wajahi zai kawo, ba dole sai zaminul mali ba, wato wanda zai ɗau belinsa kawai, in bai dawo ba zai kawo shi, in bai dawo ba zai kawo shi. Zahirin abin da malamin ya tafi a kansa shine Sai ya kawo baminul mali, in bai biya ba zan biya, in bai dawo ba zan biya. Tamma sun suka ce a'a, za a iya samo mai ɗaukan belinsa kawai, idan bai dawo ba zan kawo shi, zan je in kawo muku shi, a sa abin na ɗaure shi idan ya gudu. To kaga in baka kawo shi ba zaka biya kenan. To irin wannan idan malamai sun yi saɓani, duk yanda alƙali ya rinjayar shine shari'an kawai. Idan alƙali ya rinjayar da ba za a sake shi ba sai ya kawo garanto mai biyan kuɗin in bai biya ba, to sai zama dole sai ya kawo mai biya. In kuma ya rinjayar da a ko da garanto ne wanda zai kawo shi kawai, ko da bai biya kuɗi ba ya kawo shi dai kotu, to za a iya sai a tafi akan haka, alƙali sai tabbatar da wannan wani ya ɗau belinka, idan baka dawo ba shi za a kama, kuma dole ya biya kuɗin in bai kawo ka ba. In ko ya riga ya kawo shi, kaga ko da ba kuɗi ya kawo shi, shi ya fita ba sai ya biya wato ainihin kuɗin ba. Sai ce wa dhaminul wajhi ala ma ankara da awamri in khashyata alla yahdura min ba'di ta'jili li hadha al-mudda'i bi qadri ma istahaqqa fi ma yadda'i. Wa dhaminul wajhi, wato mai lamunta na fiska, wato mai ɗaukan belin mutum, wajibi ne alama ankara a bisa wanda ya inkarin da'awan ri'in, da'awan wani mutum, khasheta Allah ya hadura, domin tsoron kar ya zo, domin tsoron kar ya zo. Wato duk wanda aka kai ƙaransa aka ga alaman gaskiya, wane ina bin sa kaza bai biya ni ba, ko ya sai kayana bai biya ni ba, misali ya sai mota ta miliyan 3 bai bani ba, to wannan mutumin fa ba za a bar shi ya tafi ba har sai ya kawo mai ɗaukan belinsa. Shine zaminul wajhi kenan. Ba wai wanda zai ɗau alƙawarin zai biya ba in bai dawo ba, a wanda zai ɗau alƙawarin zai kawo shi in bai zo ba, in bai kawo shi ba nan ne zai biya. Shine zaminul wajhi, mai ɗaukan belinsa. Amma min ba'di ta'jilin li hadha al-mudda'i, bayan an yi ajali ga wannan mai da'awan, bi kadari mastahaqqa fi ma yadda'i, da gurgudun abun da ya cancanta fi ma yadda'i cikin abun da yake da'awa. Wato shi wanda ya kai ƙaran zai ce wane na kawo ƙaransa ya sai kaya na bai biya ba, miliyan 2 misali. Sai ya ce to kaji wane ya kawo ƙaranka, a kawo mutumin nan a gaban kotu cewa yana bin ka miliyan 2 ka sai kayanka bai biya ba. Idan ya ce eh haka ne, kaga shari'a ta kare, to kawo kawai a bashi. Sai ya ce sam ni ba bi na ko kobo, ba abun da na saya a wurinsa. To kaga yanzu za a ce wanda ya kawo ƙara ya kawo shaidu. To cewa ya kawo shaidun nan, yanzu idan aka ƙyale mutumin nan ya tafi, ai zai iya gudu. Shine ma'anar khashiyata Allah ya bura. Ko ka an yi ajali sati ɗaya ko sati biyu, kila ba lalle ya dawo ba. To in bai dawo ba ina za a same shi? To sai a ce ba za a barka ka tafi ba har sai ka kawo mai maka shaida, abin da mai maka lamuni, mai ɗaukan belinka. Shi sai a ce je ya kawo mai ɗaukan beli. Idan ya kawo mai ɗaukan beli, shikenan sai a bar shi ya tafi. Kuma gwargwadon abin da shi wanda ya kawo ƙaran ya nema na adadin kwanakin da za a ba shi ya kawo shaidu, gwargwadon yadda za a ce to lokaci kaza ka kawo shi. Misali idan shaidun a kusa ne, kaga kila sati ɗaya zai wadatar ko kwana 3 ma. In shaidun nesa ne, kila za a ce wata ɗaya kafin a je a nemo shi, kila yana wata jiha mai nisa ko wata ƙasar ma shi shaida ɗin. To shikenan sai a ce to yanzu an baka kwana kaza, belinsa zuwa sati 2 ko belinsa zuwa wata ɗaya, ka zo da shi. Idan baka kawo shi ba kai za mu kama, kuma kai za ka biya wannan haƙƙi ɗin. So da haka idan wancan ya je kawo shaidu ta tabbata, in wancan ya zo shi zai biya, in bai zo ba kuma kai da ka ɗau belinsa kai ne za ka biya wato ainihin wannan haƙƙi. To amma duk ajalin da za a sa sai ya zama ajali ne da bai zai cutar da wanda aka kai ƙaran ba. Kar ya zama wani dogon ajali ne a je a ajiye shi a gidan yari misali a ce wata ɗaya ko wata 2, shi wancan ta yawo bai samo shaidu ba. To kaga za a cutar da shi wanda ya inkari, domin ɓangaren wanda ya inkari shi yake da ƙarfi akan ɓangaren wanda ya kawo ƙara. Duk mutumin da ya kawo ƙaranka ya ce yana bin ka 100,000 ko 50,000 ko miliyan 1, to a kotu a ƙa'idan shari'a ta musulunci shi wannan mutumin ɓangaren sa bai da ƙarfi, kai da aka kawo ƙara kai kake da ƙarfi a wajen shari'a. Saboda al'aslu bara'atu zimma, asali ya zama ba mai binka ko kobo. Saboda haka cewa ana binka wani haƙi, wannan wani abu ne da yake bijirowa, kaga akwai shakka a cikinsa. Ba a binka kuma yaƙini ne, al-yaqinu la yazulu bi shakk.
Shi yasa wanda ya kawo ƙara sai a ce je kawo shaidu. Shi kuma wanda aka kawo ƙaransa in ba a kawo shaidu ba sai a ce ya rantse kawai, ya ce billahi la ilaha illa huwa ba bina, shikenan sai ya kama hanya sai ya tafi. To kaga shi yasa duk ajalin da za a sa kar ya zama zai takura wa wanda aka kawo ƙara ko zai cutar da shi. So da haka sai je kawo wanda zai ɗauki belinsa. Sai ce wa qila in lam yulfi man yadmanuhu lil khasmi lazimhu wa la yasjunuhu. Wa qila, wasu malamin suka ce in lam yulfi, idan bai samu man yadmanuhu wanda zai ɗauki belinsa ba, shi wanda aka kai ƙara ana bin sa haƙƙi, to sai a ce lil khasmi, ga wanda ya kawo ƙaransa shine abokin husumansa, lazimhu kalizimce shi, wala yasjunuhu, alƙali bai zai ɗaure shi ba. Wannan ita ce fatawan Ibnu Qasim. Ba mun ce ya kawo beli ba kan ya tafi, an kawo ƙaran mutum ana bin sa haƙƙi, shi kuma wanda aka kawo ƙara ina shaidu, ya ce a bashi lokaci zai kawo shaida cewa lalle yana bin sa 300,000. Sai muka ce to a nemi shi wannan wanda ya inkarin ya kawo wanda zai lamunce shi. To sai je ne ma bai samu ba, ya za da shi? To shine shi Abdullahi Abdurrahman bin Qasim ya ce idan wannan wanda aka kawo ƙaran wanda ya inkarin ba a bin sa wannan kuɗin ko wannan haƙƙin, sai je nemi mai ɗaukan belinsa bai samu ba, ƙila baƙo ne a garin, ba da ‘yan uwa a garin ko abokane, bai daɗe da zuwa garin ba. To tambaya ne, idan bai samo mai ɗaukan belinsa ba ya za a yi da shi? To shi bin Qasim sai a ce, sai ce a gaya wanda ya kawo ƙaransa ɗin ya je ya lizimce shi kar ya rabu da shi, amma ba za a ɗaure shi ba. Shine ma'ana duk inda ya shiga ka shiga, inda ya zauna ka zauna, inda ya tashi ka tashi. Shikenan an tashi daga kotu, in gida ya tafi ka tafi gidansa, idan ya bi tafi shagonsa ka tafi shago, ya tafi inda zai hira hira, in zai je hotel ya ci abinci, in zai tafiya zuwa Kano ka bi shi zuwa Kano. Duk inda ya je sai ka dinga bin sa kawai, ba za ka rabu da shi ba har sai ran da aka kawo shaidu ko kuma shi ya zo da wanda zai ɗauki belinsa. Kaga idan an je wani lungun yana da wani takobi kawai sai ya sare wuyanka kawai ya yi gaba, shikenan an huta kawai. Wannan hukuncin yayi, ana hukuncin bai yi ba. Ai ya zama kai kake wa kanka hukunci, to me amfanin zuwa kotun kenan? In dai za a ce to ka lizimce shi, in ƙato ne wanda ya fi ƙarfin kafa ya zo zai shiga gidansa, kai ma za ka shiga ne? Ko ka zo ka makale a ƙofar gidansa yana fito a ganka kana to kai din baka da aikin yi ne? Duk gonarka ka bar gonarka za ta rumti, ciyawa ya cinye gonarka, shago ka kulle shagonka, duk kwastomominka su watse, wurin sana'anka ba kowa, ya za ka yi tafinin gidanka? Ya ce kawai aje a yi ta kai ta binsa kawai, duk inda ya zauna ka zauna, inda ya tashi ka tashi, inda ya shiga ka shiga, in ya fita ka fita. Ina ganin yana zuciya zai make ka, to je za ka ba shi haushi. To gaskiya wannan hukuncin akwai nazari, akwai abun dubawa a cikinsa. Duk da cewa babban malami ne ba da fatawan, babban ɗalibin Imam Malik wanda ya shekara 20 yana karatu wajen Imam Malik. To amma malamai sun ce li kulli jawadin kabwa, ko ne ingarman doki duk yanda ya iya tsere wata ran zai tuntube sai wani dokin ya zo ya wuce shi. Wa li kulli saifin nabwa, duk yanda takobi ya iya wato sara irin kanka ankara ya sare abu, to wata ran za a buga kuma ya zama bai sare ba, zai dakushe. To duk ƙwarewar malami wata ran zai iya wata fatawa wanda ta ɗan saba, da ya yi nazari da kyau ƙila da ba haka ya kamata ya faɗa ba. To shi yasa ne ya ce wa ashhabun bi dhaminil wajhi qada alaihi hatman wa bi qawlihi alqada. Amma malam Ashhabu shi kan bi dhaminil wajhi qada, shi ya hukunci ya ce dole ne wannan mutumin ya kawo mai ɗaukan belinsa kawai hatman, qada alaihi hatman, ya yi masa hukunci dole ya kawo mai ɗaukan beli kawai. Magana a ce ka bi shi ma kai ta duk inda ya shiga ka shiga bata taso ba, ya kawo mai ɗaukan beli kawai. In ba haka ba fa zai shiga gidan yari. Kuma wa bi qawlihi alqada, da hukuncinsa ake, da maganansa ake hukunci a kotuna. Saboda haka sai a ce to kawai ya je kawo mai lamuntansa. Idan bai kawo ba, ba za a bar shi ya tafi ba, ba za a ce ka bi shi ba. Kuma da wannan maganan ne alƙalai suke hukunci. Saboda wannan maganan ta fi fiƙihu.
Amma ya za a sa shi a gidan yari ɗin? Za a sa shi a gidan yari bayan wanda ya kawo ƙaransa ya rantse. Ba an ce nemo mai beli bai samu ba, kai ka ce kana bin sa haƙi ne, shi kuma ce baka bin sa. Aka ce ka mai beli, sai je kasa kawo mai beli. To tunda ya kawo mai beli ya kasa kawowa, ba za a bar shi ya tafi ba, kai ka je ka nemo shaidu, za mu tsare shi kafin ka kawo shaidu. To amma ba za a tsare shi ba sai kai da ka kawo ƙaran ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa kana bin sa wannan haƙi. Kaga don a ƙarfafa magana, saboda mun gaya muku ɓangaren wanda ake tuhuma yana da ɗan ƙarfi, saboda haka sai ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, mutumin nan yana bin sa bashi, ko kuma yana da haƙƙi akan mutumin nan kaza. To kaga za a maganan ta ɗan yi ƙarfi, sai a ce to a je a ajiye shi zuwa lokacin da zai kawo shaidu. Amma fa wannan idan shaidun a kusa suke, shaidun bai wuce kwana 3 ba kila ko sati. Amma in shaidun suna nesa, kaman wata ɗaya yake buƙata ko biyu ko uku, to a nan sai a ce shi wanda aka kawo ƙaran ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya kawo ƙaransa bai da haƙƙi a kansa. Idan ya rantse sai a ce kama hanyar ka ka tafi, kai kuma ka je ka nemo shaidu, duk da ka samo shaidu ka zo ka sake shigar da ƙara. Ah, to yanzu idan ka tsare shi, ka san baka da shaidu kila ka kawo ƙaransa, dama ka kawo shi don ka walakanta shi ne, sai ka ce bayan wata ɗaya ne za ka je ka kawo shaidan, sai ka rantse aka tsare shi wata ɗaya, kaga ai ko ka dawo ba shaida ka cutar da shi. To shari'a tana duba irin wannan. So da haka wannan shine fiqihun kenan. To wannan maganan kaga ita tafi inganci. Ka kawo mai beli, in baka kawo ba, shi wanda ya kawo ƙaranka ya rantse sai a tsare ka idan shaidunka a kusa suke. Idan ko a nesa suke, shikenan sai a ce shi ya rantse ya tafi. Shi ko wanda ya kawo ƙaran, idan an ce ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa kana bin sa wannan haƙin, sai a tsare maka shi zuwa ka kawo shaidu, sai ce a ni ba zan rantse ba. To sai a ce wa wanda aka kawo ƙara kama hanyar ka ka tafi. A tun da yake rantse akwai alaman bai da gaskiya, sai a ce ka tafi, ka je ka nemo shaidu, ran da ka kawo shaidu ka zo ka sake shigar da ƙara, ko ka zo ka tada shari'anka, yanzu an kwantar da ita. To kaga wannan shine alƙalai suke hukunci da shi, saboda shine yafi yin wannan magana, ita tafi adalci a cikin, ko tafi zama daidai a cikin maganganun da aka faɗa. Sai ce wa yabra'ul hamilu bil wajhi mata ahdara madmunan li khasmin mayyita. Idan mutum ya ɗau wato beli na mutum ya ce zai kawo shi rana kaza, in bai zo ba ni zan kawo muku shi. Ka san mun ce in bai kawo ba sai ya biya, saboda azzaimu gharimun wad-dainu maqdiyun. Manzala ya ce duk wanda ya lamunce wani in bai biya ba ko bai kawo mutumin ba, in na kawowa ne to sai ya biya. To yaushe zai kuɓuta? Yace wa yabra'ul hamilu bil wajhi, wanda yake ɗaukan beli ya ce zai kawo mutum zuwa rana kaza kar a tsare shi, to yana kuɓuta ne fa mata ahbara madmunan, duk lokacin da ya kawo wanda ya lamunta din li khasmin ga abokin shari'ansa mayyita, yana macece. Wato kaman tambaya ne, to in ya mutu kuma fa? Sai a ce ka kawo gawansa. Ma'ana dai duk wanda kace zaka kawo shi ran kaza, dole sai ka kawo shi, ko ka kawo shi a raye ko kuma ka kawo gawansa. Amma idan baka kawo shi a raye ba, baka kawo gawansa ba, to baka kuɓuta ba. Saboda haka dole zaka biya wannan haƙi. Shine ma'anan abun nan ahdara madmunan li khasmin mayyita. Zai kawo wanda ya lamunta din, wanda ya ɗau beli din, zai kawo abokin husumansa shi wannan mutumin mayyita ko da yana macece ne. Wato dole ka zo da shi hayyan au mayyitan, ko yana raye ko baya raye. To idan ko ya mutu a wani gari fa ba garin da kuke ba, kamar a ce kuna shari'a a nan Yola, shi kuma yana Lagos ne, sai ya mutu a Lagos, za a kawo gawansa garin nan ne? Kaga za a binne shi a can, ba za a jira ka ba. To yanzu abin da za ka yi shine ka nemo shaidu adalai guda biyu, ka tabbatar da cewa wannan mutumin ya rasu. Idan ka tabbatar da cewa ya rasu, shikenan ka kuɓuta. Sai a ɗauko daga tarikansa sai a biya wannan bashi ɗin, abubuwan da wato ainihin ya bari. So da haka za ka tabbatar da rasuwansa ne idan ba garin kusa ba ne. In ko garin kusa ne, To sai ka zo da ko da gawarsa ne. Idan baka tabbatar ba, baka zo da gawan ba, babu shaidu, to dole ne ka biya, saboda azzaimu gharimu. Ba shaida akan ya rasu, baka zo da gawansa ba, shikenan kenan. Ai dama an ce in ya gudu zaka biya ne, to sai a kaddara ya gudu ne kawai. Yanzu babu, ya gudu ne, baya son ya biya, alkali sai ya hukuncin cewa kai ne zaka biya. Duran da ya bayyana sai ka je ka karɓi kuɗin ka a wurinsa. Wa akharu as-sa'ila lil irja'i kal yawmi 'inda al-hukmi bil ada'i in ja'a fil hali bi dhaminin wa in lam ya'ti bil hamili bil mali sujin. Wa akharu as-sa'ila, sun jinkirta wato mai roƙo lil irja'i ga jinkiri, wanda yake roƙon a ɗan jinkirta masa bayan an yi hukunci cewa wane yana bin ka haƙƙi, ga shaidu sun tabbata, ka biya shi haƙƙinsa kawai. Sai ce to da Allah a ɗan bani ɗan lokaci, kalyomi kamar rana ɗaya ko kwana biyu, inda hukumi ba, yayin da aka yi hukunci bil ada'i da biya, wato an tabbatar da shaidu cewa yana bin ka haƙƙi, ga shaidu biyu adalai ko shaida da rantsuwa. Kaga ba an ce ka biya ba, to ya kamata ka biya take ne ai. Sai ka ce gaskiya yanzu bani da kuɗi a ƙasa, amma don Allah a bani kwana biyu zan je in sai da wani abu nawa in kawo, ko zan karɓi aro wajen wani, ko ina bin wani kuɗi zan karɓo in zo in bayar. Kwana ɗaya ko kwana biyu, da aka ce kalyomin nan ba wai kwana ɗaya kawai ba, kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku, to za a amsa ainihin abun da yake buƙata, a ce an ɗan jinkirta masa kwana ɗaya ko kwana biyun, amma da sharaɗi in ja a fil hali, idan ya zo take a wannan lokacin bidaminin da mai lamuntansa, sai ya zo da mai ɗaukan beli wanda zai ce idan bai biya ba zan biya, sai ya zo da garanto wanda zai ce to a bar shi kwana ɗaya ko biyun, in bai biya ba to ni zan biya, to nan ne za a ƙyale shi. Wa in lam yati bil hamili, idan bai zo da mai lamuni bil mali na dukiyan ba, sujin, sai a tsare shi. Sai zamana bai samu wanda zai zo ya ce ku bar shi kwana biyu ko kwana uku, in bai kawo muku kuɗin ba ni zan kawo muku, ya zagaya bai samu ba, aka nema ba a samu ba, to sai a tsare shi. Idan an tsare shi sai a ce to me yake da shi? Ai yana da motar hawa ko yana da ɗan filinsa, alƙali sai ya sa kayan a kasuwa, ai kililin kayan sai a sa shi a kasuwa, wasu ƙadarorinsa, shikenan sai a sayar, sai a zo a biya wanda za a biya. Idan an biya shi shikenan sai a tsare shi, abin nan sai a sake shi. Saboda haka kenan ba minul wajhi ake nema. Ko kuma in bai samu wanda zai lamunce shi ba, ya kawo wata kadara wanda za ta ainihin zama kaman jingina, cewa idan bai dawo ba za a iya sai da wannan abun a biya wanda yake bin sa wannan haƙƙi. Saboda haka sai a kawo wannan kadaran, idan an kawo ta sai a ce to je ka zuwa kwana biyu uku ka kawo kuɗi. Idan kwana biyu uku ya kawo kuɗi shikenan, in bai kawo ba kuma sai a sai da wannan kadaran sai a biya mai haƙƙi haƙƙinsa. Kaga nan babu wani matsala, ya riga ya bar abin nan, ya bar jingina. Tunda ya bar jingina ba damuwa ba ne. Wannan shine ƙarshen wannan babin. Duk abin da ake neman lamunin nan wani haƙƙi ne na bashi, ko dai tuntunin dama ana bin ka bashin, aka ce ka biya ba ka biya ba, aka kai ƙaranka, wani ya zo ya ɗau belinka, ya ce a sa masa rana kaza, idan bai biya ba zan biya, ko in bai biya ba zan kawo shi, ko zan nuna muku inda yake. Ko kuma an zo za a bashi bashin ne, sai aka ce a'a ba a yadda da shi ba, ba za a bashi ba, dole sai ya kawo garanto. Kai kuma sai ka zo ka tsaya masa a bashi kaya ko a bashi kuɗi zuwa lokaci kaza, in bai biya ba ni zan biya, ko kuma zan kawo muku shi, ko zan nuna muku inda yake. Wannan abu ko a gaban alƙali ne ko ba a gaban alƙali ba. Saboda haka idan baka biya ba, ga shaida ka sa hannu, mutumin bai biya ba, kai ma baka biya ba, to za a iya kai ƙaranka kuma a je wajen alƙali, alƙali ya hukunci da wannan, ya sa ka dole ka biya, babu yanda ka iya. To shi abin da ya shafi bashi kamar lalura ne na ɗan adam idan bai da hali, yakan iya zama lalura, yakan iya zama kuma haja, wato buƙata. Duk wanda zai ci bashi a duniya, in ya wuce ɗayan biyun nan, to duk abin da zai, in ya kaga ya ci bashi to wauta ne. Ko dai ya zama lalura ne, misali baka da abincin da zaka ci, ko baka da kuɗin da zaka sayi magani, ko rigan da zaka sa, Ko wani abu da wata tafiya ta kama ka na lalura ko ta buƙata, sai kai bashi. Idan kai bashi sai kai wannan lalura. To kaga duk wanda bayi da shi, to ai akwai laluran cin bashi a rayuwansa, sai dai in ya rasa mai bashi ne. Wannan ba matsala ba ne. Ko kuma haja ne, buƙata ne. Kana da wadatan da zaka iya yin abun da dukiyanka kai, amma in kai abun da dukiyanka zaka takura, zai taɓa jarinka, zai ɗan taɓa maka wani abu a rayuwanka, to sai ka je ka ci bashi domin kar ka cutu, sai ka samu nan gaba, in ka samu sai ka biya. Wannan ana ce mata haja, ita ma kamar lalura ne, don muna da ƙa'ida fiqhiyya, alhajatu tunazzalu manzilata darura. Ana saukar da buƙata kamar bukatan ga kamar lalura ne. Kaga wannan shine cin bashin da ya kama a ci kenan. To idan haja ne, in zaka ci bashi ka ci daidai gwargwadon ƙarfinka, don ma na mai lalura kan bayi da komai, dama nemuwa zai je, wannan bayin da ya iya dole ya ci bashi. In haja ne ka ci daidai gwargwadon ƙarfinka yanda zaka iya biya. Idan ka ciyo yanda ya fi ƙarfinka, yanda ba za ka iya biya ba, to kaga nan ma ka yi shirme. Ta ka je ka ciyo bashin, kai kana ganin ga kuɗi a hannunka, kanka ankara ka shiga jarinka, sai ka zo kuma biyan bashin sai zo ya gagara, sai ka zo ka shiga wani hali. Amma in ka ci abu bashin da ka fi ƙarfinsa, to kaga wannan baka da matsala. To akwai kuma wanda shi cin bashin ya ɗauke shi kamar cin dukiyoyin al'umma ne kawai, shi ta wannan hanyar ne zai arziki. To wannan shine na wautan. Ka ci bashin wannan, ka je ka ci wannan, kuma ba da niyan biya ba. Ka ciyo bashin wannan, ka ciyo bashin wannan, wai kai kana ta walwala cikin kuɗaɗen jama'a, to wannan sunansa wawa. Domin kan ya ankara zai ga basussuka sun yi masa yawa ta yanda kuma bai zai iya biyan wannan bashin ba. Shikenan bashi ya zama masifa har ya zo kuma ya walakanta. To kaga wannan ba lalura ne ta sa shi ya ci ba, ba buƙata ba ne, amma ya dinga ɗebo dukiyoyin jama'a har ya dinga facaka a cikin dukiya. Yanzu akwai wanda zai je ya ci bashi a banki, shi kuma na banki karuwa yake yi, ba wai fa yana da lalura ba ne, haka kawai don ya zama mai kuɗi, ya zama kamar mawadaci, ya ɗinka riguna masu kyau, ya sayi motoci manya-manya, ya dinga facaka, ya gina nan, ya aje, in ya gama ya sake gina nan. Kan ya ankara kawai bashi ya zo ya kewaye shi, ya masa kuri, har bashin ya zo ya fi ƙarfin dukiyansa. Shikenan sai ya zamana za a zo a kama wannan kadaran tasa, a kama wannan, aka sai ya dawo talaka kuma, sai ya zama bai da komai, ya zama abun tausayi, sai ya zama wanda bai da shi dama ya fi shi jin daɗi. Ko kuma sai bayan ya mutu asiri ya zo ya dinga tonuwa, da ana ɗaukansa mai kuɗi ne, zama ba mai kuɗi ba. To irin wannan cin bashin bai da amfani, bai da amfani. Manzala sa suma yana cewa man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu, wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Hadisin Bukhari. Duk wanda ya ci bashin mutane ya da niyan ya biya, Allah zai taimake shi ya biya. Wanda ya ci kuma da niyan ya halakar musu da dukiyansu, to Ubangiji ta'ala sai ya halakar da shi a nan duniya da kuma lahira. Idan zaka ci bashi ya zama lalura ce ko kuma buƙata ce, ko da bai kai matsayin lalura ba, ko da zaka iya yin abun da dukiyarka, idan kai zaka ga ka ɗan cututo, zaka iya cin bashi, ba matsala ba ne. Amma ya zama da kyakkyawan niyan zaka biya, da kyakkyawan niyan zaka biya, sai Allah ya taimake ka ka biya. Amma duk wanda zai ci yana ganin dukiyar mutane ganima ne, ya ci wannan a wurin wannan, ya je wannan ya karɓa, ya je wannan ya karɓa, to wannan Allah zai halakar da shi a nan duniya da lahira. A nan duniya zai shiga kunci, sannan ya je lahira ma kuma sai an biya wannan bashin, don Allah ta'ala ba ya yafe wannan bashin, Allah ba ya yafe haƙƙin wani. Wannan shine haɗarin bashi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, manzo sun ya ce alqatlu fi sabilillahi yukaffiru kulla shay'in illa ad-dayn. Shi a kashe mutum a wajen jihadi yana kankare masa dukkan laifuffukansa sai dai bashi. Kowane abu zai zama kafara ne na kowane abu, amma in ana bin ka bashi, ko ka mutu a fagen yaƙi tare da manzala sa sama, ba za a yafe maka wannan bashin ba, dole sai ka biya. To kaga akwai hadari. A wata riwayan yughfaru lishahidi kullu dhanbin illa ad-dayn. Kowane shahidi ana yafe masa kowane laifi amma banda bashi. To nan kama akwai iskali, ko bashi laifi ne? Yana zama laifi. Idan Kana da halin biya ka ƙi ka biya, ka yi laifi. Shi yasa zo a hadisi, matsalul ghani zulmun, taurin biyan bashin mawadaci zalunci ne. To ba ma mawadaci ba, layyul wajidi zulmun a wani hadisi, yuhillu irdahu wa uqubatahu. Kin biyan bashin wanda ya samu zalunci, ka samu ka ki biya ba sai ka zama mawadaci ba, zalunci ne, yana halatta a ciwo mutum mutunci ko a masa uquba. To kaga idan kana da shi ka ki biya, ya zama me? Ya zama laifi, ya zama laifi. Ko kuma inda zai zama laifin, dama ka karɓa ba da niyan ka biya ba, ko da ko baka da shi, ba da niyan ka biya ba, ba ka yi ƙoƙarin ma ka biyan ba, ba ruwanka da bashin, ba ka ɗauke shi ma wani abu ba, ba ka ƙoƙarin sana'a yadda za ka biya, kuma ba ka da niyan biya, to kaga wannan zalunci ne, laifi ne. To ko ka mutu a jihadi, Allah ta'ala bai zai yafe maka wannan laifin ba, har sai ka biya. Da kyawun ayyukanka za a biya, ko a nan duniya magadanka sun biya maka. Washe yasa wani da ya zo zai tafi jihadi fi sabilillah, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu idan na tafi na yaƙi fi sabilillah sula, dukkan laifuffuka na an yafe mini? Manzon sama duk ya ce duk laifuffukan ka an yafe maka, in dai kai jihadin nan sabiran muhtasiban muqbilan ghayra mudbir, kai haƙuri a wajen yaƙin, kuma kana yi don samun lada, kuma ka fuskanci abokanin gaba baka gudu ba, duk laifuffukan ka an yafe maka. Sai kama hanya zai tafi, sai mala'ika Jibril zai ce wa manzon sama illa daina, sai dai bashi ba za a yafe masa ba. Manzon sama sai ya ce ku je ku kira mutumin nan, ku kira shi. Aka zo aka kira shi, ya ce me kace ɗazun? Ya ce ya Rasulullah, cewa ne yanzu idan na je jihadi fi sabilillahi aka kashe ni, dukkan laifuffuka na an yafe mini gaba ɗaya? Manzon sama ya ce na'am, in dai ka yi haƙuri a wajen jihadin nan, ba kai ka ƙarisa kanka ba kenan, ba kai raki ba, kuma ka fi sabilillahi don neman lada, ka fuskanci abokanin gaba, baka gudu a wurin yaƙin ba saboda tsoro, to za a gafarta maka dukkan zunubanka illa daina, sai dai bashi. Yace akhbarani bi zalika Jibril, Jibril ne ya gaya mini wannan, yanzu yanzu ne ya zo ya gaya mini, shi ma yanzu aka masa wahayin hakan ne. Qala li zalika Jibril, ya ce Jibril ne ya gaya mini. To ka duba hadarin bashi malam, duk abin da kai jihadi fa, ka san jihadi kan sadaukar da rai ne gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya shahada a wurin jihadi an ce kar ka ce ma ya rasu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku ce matattu ne, wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, kar ka yi zaton ma sun rasu, kar ka yi zaton mata, amma duk da haka bashin ba za a biya ba. To yanzu wani zai roɗe ka ya ce akwai wani istighfarin da za ka yi wai a yafe maka zaluntan mutane da aka yi ko satan dukiyoyin al'umma da kai a ofis ɗinka. Sai wani ya zo ya roɗe ka ya ce in ka je aikin haji ko umra duk laifuffukan ka an yafe maka, saboda haka duk abin da ka yi nan ka je aikin haji da umra, wallahi yana roɗan ka ne. Jihadi ma bai zai yafe maka ba, ballanta na aikin haji da umra, sai ka biya masu haƙƙi haƙƙinsu. Saboda haɗarin bashi, abin nan Salamatu bin al-Aqwa ya ce muna zaune tare da manzala sallallahu sai aka zo da wata gawa. Sai manzala sallallahu ya ce wannan gawan ana bin ta bashi? Aka ce a'a. Sai ya ce to bismillah ku yi sahu, sai mata sallah. Aka sake zuwa da wata gawa, manzala sama ya ce ana bin ta bashi? Aka ce eh, dinari 3. Me ya bari? Ya bar dinari 3. Sai ce to bismillah. Kaga ya bar abin da za a biya bashin kenan. Shikenan sai mata sallah. Aka sake zuwa da wata gawa ta uku, manzon sama ya ce yaya, ya bar wani abu? Aka ce bai bari ba. Ana bin sa bashi? Aka ce ana bin sa bashin dinari 3. Sai manzon sama ya ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi abokin ku sallah, ni ba zan masa ba bashi ba, saboda ana bin sa dinari 3 bai zai iya biya, duk bai da dukiyan da zai biya. Yace ku je ku masa sallah. To shine Abu Qilaba a wannan lokacin, Abu Qatada afwan, Abu Qatada sai ce addainu alayya ya Rasulullah, ya Rasulullah zan biya bashin, alayya dainuhu, zan biya bashin, ka masa sallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai masa sallah, sai masa sallah. Tunda an samu mai lamuni ko an samu mai biya masa. Ta amma a wata riwayan Abu Qatada ya zo, yaya ka biya masa bashin? Sai ce har yanzu dai ban samu na biya ma.
Sake zuwa ka biya har yanzu. Sai ran da ya biya ya ce ya Rasulullah, yau kan na samu na biya masa. Sai ce al'ana baradat jildatuhu, yanzu fatansa ta yi sanyi tun da aka binne shi. To kaga wannan haɗari ne ba kaɗan ba, musamman ga wanda zai zo wai shi yana ganin kawai ya samu bulus ne kawai, baya ma tunanin ya biya ɗin. Wanda lalura ne ya yi abu ya gagare shi da kyakkyawan niyya ya karɓa, Allah zai duba lamarinsa, Allah zai duba lamarinsa. Amma mutum mai sakaci, wanda galibi kuma abin da yake cutan mutane kenan. Na'am, Allah zai iya jarraban ka ka karɓa da kyakkyawan niyya, kuma ya jarrabe ka baka iya biya da wuri ba. Amma insha Allah a kwana a tashi wata ran Allah zai taimake ka ka biya, kamar yadda manzo su ya faɗa. Wanda ya karɓa da kyakkyawan niyya, Allah ta'ala zai taimake shi ya biya. Wanda ko dama ba da kyakkyawan niyya ba ne, to kaga dama bai niyan biya din ba, bai niyan biyan ba. To manzala sa sama a farkon musulunci haka ne, in dai ana bin mutum bashi to bai zai masa sallah ba. To sai da aka saukar da annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, manzala sama shi fi cancanta da al'amuran mu'minai fiye da kawunansu. To daga nan duk wanda aka kawo shi za a masa sallah. Maimakon manzala ya ce in ana bin sa bashi ku je ku masa sallah, shikenan sai ya ce ni ne zan biya bashi. Da zaran an kawo mutum sai ce ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni na fi cancanta da al'amuran musulmi mu'minai fiye da kawunansu. Sai ce dukkan faman tuwuffiya min almu'minina fataraka dainan fa alayya dainuhu wa in taraka malan faliwarathatihi. Duk wanda aka karɓi ransa ya rasu sai ya zama ana bin sa bashi, to ni zan biya bashin, bashin yana kaina. Sai manzon sama sai ya biya. Wanda ko ya bar dukiya, to dukiyan ta magadansa ne, magada su je su riba. Ka duba malam shugabanci irin na manzo Allah sallallahu alaihi. Ba za a ce a duk wanda ya bar dukiya kuma a kawo ta baitul mali ba. In matsala ka bari, a warware maka matsalanka. In dukiya ka bari, ka bar alheri, kuma magadanka su mori wannan alkhairi. To tun daga nan in an kawo mutum, manzo sama ba mai da shi ko da ana bin sa bashi. To bashi ba laifi ba ne idan lalura ko buƙata ta saka biya. Manzo Allah sallama yana cin bashi, bashi kala kala. Aisha radiyallahu anha tace tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin bi 30 sa'an min shay'in. Manzo sama an karɓi ransa, sulkensa na yaƙi, rigan yaƙinsa tana jingina a wajen wani Bayahudi, saboda ya ari sa'i 30 na sha'ir, kwano 30 na sha'ir wanda zai ciyar da iyalinsa. Saboda haka kenan ana bin sa sa'i 30 ya rasu, kuma sai da ya ba da jingina aka bashi wannan bashin, aka bashi wannan bashin. Saboda haka sai an biya kafin a karɓo rigansa, rigansa ta yaƙi. So wannan na farko zai nuna maka cin bashi ba matsala ba ne in dai akwai buƙata. Manzo sama ya ci bashi, don wani ma ya ciko manzo Allah a gaban sahabbai, ka biya ni kuɗi na. Sai na Umar ya ce ka bari in bugi wuyansa ya Rasulullah, ya kashe shi. Manzo Allah ya ce a'a, yana bi na bashi, ƙyale shi. Matsalan kawai lokacin biyan bashin bai yi ba ne, ajalin da muka yi bai yi ba. Yanzu ka umurce ni da kyakkyawan biyan bashi, shi kuma ka umurce da kyakkyawan neman a biya shi bashinsa. Manzo Allah ya sa aka biya shi bashinsa, kuma aka ƙara masa, ya ce a ƙara masa. Kaga duk da walakancin dai, amma aka ce a ƙara masa. To me abu na biyu, wato iya mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi. Ya aka yi bar su Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, su Abdurrahman bin Auf, duk ya ƙyale su ya je ya ci bashi a wajen Bayhude. Sai kaga duk hadisin ba a cewa ya ci bashi wajen Abdurrahman bin Auf ko ya ci bashi wajen Sayyidina Usman, su ne masu kuɗin sahabbai. Sai dai a ce ya ci bashi wajen wani Bayhude ko wani kafuri balarabin kawai ya zo ya ci kome shi. Wanda Sayyidina Abubakar ya ɗauki dukiyansa kamar dukiyar manzo Allah ya sallallahu alaihi. Manzo Allah zai tasarrufi mali Abubakar kaifa sha, duk yanda ya ga dama. To amma manzo su ma iya shugabanci ne irin nasa. Yanzu waɗanda suke kewaye da kai ɗin nan masu wadatan nan, inda zaka matsa musu, wani don Allah ba ni kaza, wani ba ni kaza, sai su kosa da kai su tarwatse su barka.
Manzo sama da zai dame su da bashi, ba ni kaza, taimaka min kaza, kaga sai su dinga baya baya. Dan adam baya son wannan. Ko da bashin ne ba ma kyauta ba. Duk wata buƙatar ka, wane ba ni bashi, wane ba ni, wane kila baka biya ba ka sake ɗauka, kaga ka takura masa. To daga nan sai kaga ana janye maka, mutanenka suna janye maka. To shi yasa manzo suma gare je wajen Yahudi, idan bai da shi ma zai ce bare bayar ba, in bai da niyan bayarwa kai zai ce ba zan bayar ba, kai tsaye ba takura masa ma. In kuma ya bayar zai zo ya nemi haƙƙinsa, in ka bashi zai karɓa. To amma idan irin su Abubakar, Umar ya ci bashin mutum, in ya zo ya biya ma zai ce a ka bari kawai, na yafe maka, na yafe maka. Kaga zai ji nauyin ya karɓi ya biya wannan bashin. To shi yasa manzo sama sai ya bar sahabban sai je karɓa wajen wani bai duk kare mutunci ne da iya shugabanci. Duk wanda yau ka zo ka ce ba ni yaron 1000 sai baka, sai ka zo dawa da shi sai ya ce na yafe maka. To idan kana da hangen nesa gobe bara ka zo ka sake tambayansa ba. Ai da kunya ko? Akwai kunya. Amma idan kai kila baka da alaka da Fulani, ba Fulatani ba ne, baka zauna da Fulani suka koya maka kunya kunya ba, kila sai ka je ka sake tambaya. Kamar ya ce ya yafe maka, gobe ma ka je kai ka samu kawai inda zaka je kana ɗiba, ka samu rijiya kawai. To haushinka yake ji, zai ji haushinka. Amma wanda zaka je ka tambaya bashi, sai ya zo abin nan ka samu, wane ga bashinka, sai ka karɓa, na gode, Allah ya saka da alheri. To wannan ya buɗe maka gobe ma zaka iya zuwa ka sake karɓan bashin, gobe ma zaka iya karɓa. Amma wanda bai karɓi bashin ba ya ce ka je na yafe maka, to ko da fa shi ya yi fi sabilillahi zaka iya zuwa ka karɓa ɗin, to kai zaka ji nauyin gobe ka je ka sake karɓa, zaka ji nauyin haka. Ballantana ma wani zai yi haka ne da niyan ya kore ka gobe kar ka sake, sai ya ce ya bar maka shi. To shi yasa manzon sama baya abun nan, baya ainihin karɓa wajen irin wa'annan wa'anda suke jin nauyin sa sosai. Ina fata mun fahimta. Sai dai wanda zai ya karɓa zai ce zai sake karɓa, in ya mayar masa zai karɓa. To sannan saboda hadarin bashi, manzon sama yana addu'o'i Ubangiji ta'ala ya riba shi da bashi. Manzo Allah yana yawan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga sabon Allah, zunubai da kuma bashi. So ne ya ce ya Rasulullah, ma akthara ma tasta'izu min al-ma'thami wal maghram. Ya Rasulullah, kana yawaita neman tsari daga zunubai da kuma bashi. A min al-maghram sai faɗi bashin kawai. Ya akai kake yawaita neman Allah ya tsare ka daga bashi? Sai ce to ai shi matsalan bashi, idan mutum ya ci bashi, in yayi magana sai ya ƙarya. Wa idza abna idza garima idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa. In kai magana kai ƙarya, in kai alƙawari ka saba. Sai ka haɗu da wanda yake bin ka bashi, sai ka ce wallahi ban samu ba ne, in na samu zan baka, kuma alhalin ka samu. Ko su kuɗi da nake tamanin za a turo min ne, wallahi har yanzu ba a turo su ba, kuma alhalin babu, ka kai ƙarya. Ko ka ce a'a gobe zan biya, ko sai ranar juma'a, sai ka zo ka saba kuma juma'an baka biya ba. To wannan shi yasa manzo Allah yake neman tsari kullum, Allah ya tsare shi daga bashi. To kai ma ka roki Allah ta'ala ya tsare ka daga cin bashi. Sai na Ali radiyallahu anhu wani ya zo ya same shi, an masa mukataba, an ce ya kawo kaza ya zama ɗa. Sai zo ya same shi ya ce masa wallahi shi fa ya gajiya, don Allah sai na Ali ya taimake shi. Sai na Ali ya ce to ni dai zan gaya maka wata addu'a wanda manzo sama ya koya mana ita, bashin ka ko ya kai dutsen sir, wani babban dutse ne, kamar ka ce ko ya kai Dala da Goron Dutse ko dutsen Udu, to Allah zai biya maka wannan bashi din. Sai ce wanne ne? Yace ka ce Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Hadisi ne hasan. Ya Allah, ka isar da ni daga halal ɗinka, ka sa halal ɗinka ya ishe ni, ka wadata ni da falalanka. Allahumma kfini bi halalika an haramik, ka isar da ni da wato da halal ɗinka ga barin haramun ɗinka, ya zama ɗan halal da nake samu ya ishe ni, ba sai na ci haramun ba. Sannan wa aghnini bi fadlika amman siwaka, ka wadata ni da falalanka ga barin waninka, ya zama duk bukatuna da falalanka nake, ba sai na je na roƙi wani na ce bani ba, ko ba sai na je na ci bashi a wajen wani ba. To wannan addu'a ita ma tana taimakawa wajen biyan bashi. Sai Allah ya hore ka ka biya bashin, sai zama ka wadata ga barin mutane. Sannan ga addu'an Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukli wal jubni wa bada'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Ka nemi Allah ya tsare ka daga bacin rai da damuwa Tsoro da gajiyawa da kasala da rowa da rinjayen bashi da rinjayen mazaje. Mazalla yana yawaita irin wannan addu'an. Sannan ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba mota da gaskiya sai Allah, alfarki ya tabbatar maka ni ina cikin azzalumai. Ka dinga wannan addu'a. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan addu'a irin wanda Zannuni yayi, Annabi Yunus yayi a cikin wani abu, Allah ta'ala zai amsa masa. Duk kuncin da ka shiga na bashi, ka dinga cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda da Annabi Yunus ya shiga cikin kunci, wannan addu'an yayi, Allah ya fidda shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. So da haka ya shiga cikin kifi, cikin kunci, wannan addu'an Allah ta'ala ya ce muka amsa addu'an, muka tseratar da shi, kuma haka za mu tseratar da muminai idan sun shiga baƙin ciki. Bashi damuwa ne, baƙin ciki ne, musamman in ana tambayanka, wani baka biya ni ba fa, wani ana tuntuɓanka, to yafi zama damuwa. To sai ka yi addu'o'i irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nemi Allah ya tsare ka da bashin, kuma ka yi niyyan biya din, ya zama da kyakkyawan niyya zaka biya ne, ka yi sana'a, Allah ta'ala ya taimake ka. Allah ya tsare mu daga bashi, Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa, ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.